Balle a ce ya sakko. Sun ja akan wannan, amma sun faɗi, saboda ayoyi guda bakwai duk sun nuna istiwayin Allah a sama akan al'arshi. Sannan bayan haka kuma fitira na ɗan adam ma, ko wanda ba musulmi ba ya san Allah yana sama, kowa ya san wannan. Ko kurma zai yi rantsuwa sama yake nunawa, yana maganan Allah kenan. Wanda kowa da Allah halitta ya san Allah yana sama. Don haka wannan da suka ce Allah bai sama, wannan su suka faɗi, magana ce ba ta da dalili. Sai suka ce in aka ce ma ya sauko, ai an siffanta shi da mutum, mutum ne yake nan ya dawo nan. To a Qur'ani aka ce waja'a rabbuka wal malaku mene saffan saffa. Waja'a rabbuka, ubangijinka zai zo, mala'iku ma za su zo sahu sahu ranar kiyama. Shi yasa wannan ibara na malam mai ɗahawiyya aka ce kuskure ne, akwai bukatan a gyara. La tahawihi aljihatu sit kasa'ir almubtada'at. Ɗaya daga cikin kusurwa shida bai ɗaukan Allah. Sama da ƙasa biyu kenan, kudu da arewa huɗu, gabas da yamma shida. Waɗannan shida duka ba su ɗaukan Allah. Don haka bai ko ina ke, bai ko ina ke ne muka ɗauki wannan ibaran irin ta Mu'tazila. Amma shi ba irin wannan yake nufi ba, amma dai yi amfani da wasu kalmomi da dole sai an yi bayani. Allah madaukakin sarki yana sama. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma wanda suke ƙasa, wanda yake sama ya tausaya muku. Waye yake sama? Da haka ba wani shakku tsakanin musulmi yayi, sun san Allah shine a sama. To a nan wurin sai aka ce istiwa'i, malam yana bayanin istiwa'i a nan wurin. Kusan har a nan babin aka mai Ibn Taymiyya ƙarya, Ibn Battuta. Mun ji bayanin nan da malam Amanul Jami ya mayar mai da martani, ko masu tarihi sun mai da martani. Amanul Jami ya hikayanto, ya ce ya shiga Bagadad, ya ga Ibn Taimiyya yana huɗu ba na Juma'a. In ji Ibn Battuta fa, sai ya gan shi yana sakkowa daga kan mumbarin liman. Ya ce yadda nake sakkowa wannan haka Allah yake sakkowa. Allah ya tsare Ibn Taymiyya da tashbihi. Ahlus sunna ba sa tashbihi, a siffanta Allah da mutum. Yadda Ibn Taymiyya ke sakkowa daga matakala haka Allah yake sakkowa. Ibn Taymiyya bai faɗi wannan ba, kuma ba zai faɗa ba, dan baya halatta a kwatanta Allah da wani. Laisa kamithlihi shay'un. To da wannan ne aka ma bincika tarihi aka ga gaba ɗaya ma ba su haɗu ba. Ibn Taymiyya da Ibn Battuta ma ba su haɗu a Iraki ba, balle ya ce ya gan shi. Ala ayi halin aqidar shi ce shi Ibn Battuta yake karewa na nuna irin wannan abun. To wai za a fassara cewa istiwayin Allah nan tabbata, ba za a ce daidaito ba ko? Bayanin malam kenan. A ce ya tabbata, amma ba za a ce ya daidaita ba. Ai tambayin da aka yi maliman Malik kenan, istiwa ɗin nan yaya take? Shi yasa yayi fushi ya kori mai tambayan, ya ce a fitar da shi. Al-Imam Malik ya ce al-istiwa ma'lum, al-istiwa ma'lum, daidaito sananne ne, kowa san daidaito, amma wal kayf majhul, yaya Allah ya daidaita to ba wanda ya san wannan kuma. Amma dai Allah ya daidaita akan al'arshi. Allah yana da al'arshi, dole duk musulmi ya imani da al'arshin Allah, kuma Allah ya daidaita akai. Gishin gida yayi, Allahu alamu. Zama yayi, Allahu alamu. Kwanciya yayi, Allahu alamu, ba wanda ya sani. Amma daidaito sananne. Don haka wannan su da suka ce tabbata, kamar suna kwakule-kwakulen yanayin kaifiyar ne, ko kuma idan da Hausa suke yin abin. Dama da yawan fassarar Hausa ya tasirantu da Asha'ira, saboda Asha'ira suka zo mana da addinin aslan shekaru 700 baya daga Mali, da aƙidar Asha'ira suka zo da littafan Asha'irawa. Don haka ko da suka koya Hausa ko suka ba Hausawa ilimi, fassarar duka na Asha'iranci ya zauna mana. Akwai gyare-gyare da ya kamata malamai su wurin fassara. Da yawa ana sabo a tauhidi wurin fassara da Hausa. Na sha gaya muku, ciki ka sa wannan da kake tambaya kai, wasu dai a ce ya tabbata. Ai tabbatar Larabci ne ko?
Sai a ce wa thabata ala arshihi kawai, ba za a ce wastawa ala arshihi ba. To kaga suna so ne su kauce ma daidaito siffan Allah, su canza ta da wani abu daban. Don haka sai a bar Allah da yadda ya faɗi istiwa'in shi. Cikin fassara da ake na kurakurai akwai fassara aliha da alloli. Wannan kuskure ne. Faqad ittakhadhahum arbaban min dunillah, sun riƙe su alloli kuma bayan Allah. Wannan kuskure ne, muna ta maimaita, kuma manyan malamai suna ta yin su. Ai Allah suna ne na abin bautan mu shi kadai. Suna ne kamar yadda kake sunan yanka. Yanzu wannan ruwan me aka ce sunan shi? An ce sunan shi faro. Sunan yankan shi kenan nashi. Ai akwai wani ruwa irin wannan, shi kuma sunan shi suwan wata ko? Sannan da wani ruwan irin su shi ma, shi kuma sunan shi mene? Eva. To duka sunayensu ne na yanka. Amma ruwa fa, ruwa shiya don wannan ruwa ne, wannan ruwa ne, wannan ma ruwa ne. To gama gari kenan. To abun bauta shine sunan gama gari. Ana ba da shi da haƙƙi, ana ba da shi ba da haƙƙi ba. Wani gunkin shi zai zama da shi abun bauta, wani son zuciyan shi zai zama da shi abun bauta. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu? Allah ya ce kaga wanda ya riƙe son zuciyar shi ya zama mai abun bautan shi. Mu kuwa waye abun bautan mu da muka riga? Allah. Wannan shine sunan shi, sunan namu abun bautan na gaskiya. Su ko masu bautan Lata, Uzza, Manata da sauransu, sunayen nasu abun bautan kenan. To sai ka zo ka ce mutanen Makka sun riƙi Lata, Manata da sauransu alloli, sai mutum ya ruɗe kasa gane ya sai su riƙe su alloli. Ai Allah bai ɗaukan jumla ma, jam'i kai bai ɗaukan jam'i a ce alloli. Ai suna ne. Ai yanzu aka kawo wani ruwa daban ko ruwa daga famfo ko daga rijiya, ya ce an kawo mai faro, ai za ku ce ba daidai ba ne, saboda ba sunan wannan ruwan ba ne. Wannan sunan yanka ne na daban, wannan ma sai ku faɗi sunan shi daban misali. To wannan yana daga cikin kurakuran da ake yi wurin fassara. Haka nan ba za a fassara yabtagi menene yabtagi bi zalika wajh Allah. Da Hausa irin fassara da aka ba mu, ba za a taba fassara shi da suna neman fuskan Allah ba. Kana yi sai ya ce kayi laifi, kayi sabo. Wajahu ai mutum ne, mutum ne ke da fuska. Ba a cewa fuskan Allah, ka kwatanta Allah da mutum, sai dai a juya ma'anan shi kawai ka bar shi a reda. Suna neman yardan Allah. To laifin shine ƙin yadda mu fassara shi da wajhullah. Dan Allah ya san kalman wajahu, ya san kalman rida. Amma tun da ya ce wajhullah, Allah ya san yana da fuska kenan, shi yasa ya fassara ya faɗi cewa yana da fuska. Aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Ya faɗi wajahu daban-daban a Qur'ani. Haka nan in kana fassara ka zo a Qur'ani, yadullahu fawqa aydihim, a Hausa an hana ka ce hannun Allah kan hannunsu. In dai a zaure kai karatu wurinsu za su ce maka ba a fassara haka, kuskure ne. Sai dai ka ce ikon Allah, ikon Allah akan hannuwansu. Waɗannan fassarori da yawa a gefen aƙida, haka nan ma a gefen fiƙihu akwai su da yawa. A fassara maka kam'a da kanwa, wal kam'atu da kanwa a cikin abubuwan da suke ɓata ruwa, ko kuma wanda suke haɗe da ruwa ba su lalata shi. Da ire-iren waɗannan da dama akwai gyare-gyare. Mu da marubuta ne ba kasalallu ba, da mun zauna mun yi rubutu a kan irin waɗannan kurakuran fassarar da aka yi don mu taimaka mana baya. Amma mu kasalallu ne. Allah ya yi mana kasala. Sai an yaƙi kasala. Don haka malam ka ji dai bayaninka. Wannan fassara ce daga fassarorin da ake kaucewa.